Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, wannan bidiyon dole ko cikin duhu ne sai an yi shi. Kai ku yi partage, ku yi liking. Wannan shine muka daɗe muna jiro wallahi. Wannan decision muka daɗe muka jiro. Kamar yadda za ku gani, Burkina Faso sun hido takarda officiellement ta cewa sun yanke a halakar su da Faransa. Kenan yanzu babu wani abin da za a yi a masarikin Faransa a Burkina Faso, sai ya kwashe kayansa ya koma. Ya koma warkasan ambasadakin Niger, ambasadakin Faransa o Niger. A liƙe cawa ta hito ciki komi da komi. Wannan shine muka buƙata. Naji ana kishin kishin ita ma Mali, amma ban ga takarda na Mali ba official ma. Amma na ji ga kawahe daban-daban suna magana cewa Mali ita ma ta yanke halakatar Faransa. To wannan shine. Sannan akwai mahita guda yanzu inda za su iya su ce muna ko da Faransa ta hito ta ce za su koro 'yan ƙasashenmu da a ƙasar Faransa. Abu ne mai sauƙi. Me yasa ni ce haka nan? Da suka faɗi wannan gabakinsu, to kuma sun ƙara tsambar kansu cikin rami, saboda na imani da cewa yanzu kun san dai da cewa jirgin Faransa bai wuce ya sama espace ke Niger. To da Burkina Faso da Mali in sun game sun ƙara wannan dokar, to babu zancen zakko jirgin Faransa Afirka, sai dai in ya zo ya tsaya can irin su Senegal shi koma ba shi koma, amma babu zancen zakko shi Afirka. Kenan kaga mun ƙara tsambala cikin wani rami kenan, saboda ita faɗa ko da za ka yin ta ka tsaya ka yi tunani, ko da Allah ya sa an hito ma ta wannan waje, kai kuma ta ina na za ka hitowa. Akwai wani gyara da suka wa ambasadikin su a nan Mali, da wani sous-sol da wani gidaje na ƙasa, kai ba irin gyaran da ba su hoshe suka yi mishi ba. Da ganin gyaran ka san wata niyya ke gare su. To saboda haka wannan ma hakan yayi shawa a yanke halaƙar gaba ɗaya tsakanin mu da su, kowa shi huta. A yanke halaƙa tsakanin mu da su, kowa shi huta. Muna nema ita ma Mali Allah ya sa ta hiddo takarda haka official ma, tunda kun sani yanzu mu da Faransa dama babu zancen wata halaka. Ambasadikin mu a can zaman kanta na take, in ta kama makanta ɗaki tana zaman kanta na. Amma ku sani cewa babu ambasadikin Faransa a Nijar, babu na Nijar Faransa. Muna zaman kanunmu muke, kuma ba abin da ya rage muna. Haka Burkina Faso muna tsammanin ba abin da zai rage mata. Haka ƙasar Mali ma in ta yi ba abin da zai rage mata. Mutane, ina so wallahi kamar yadda hukumomi suka kama, mu ma mu hidda tsoro daga zuciyoyinmu. Mutuwa guda ɗaya ce, mutuwa guda ce ba biyu ba. Wallahi ba inda za ka samu incin ka baka ji wasu wahaloli ba, babu inda za a samu inci ba a bi irin waɗannan hanyoyin ba. Muna son hukumomi kamar yadda suka bai da hankali, mu ma mu taya su, mu kama musu 100% wannan inci a samu mana shi 100%. Saboda wallahi billahi yanzu ku ba muna zama da mutanen ga ambasadororukan su a ƙasashen mu, sannan kuma duk wasu an kai na cewa an cuta muna kuma da hannuwansu ciki. Ha, duk wasu an kai na cewa an yi kamuna hari, in an bincika da hannuwansu ciki. To menene in wani zaman mu da su? Wace halaka tsakanin mu da su? Kenan halaka ta zama ta cuta. Kenan shine muke kira wannan decision, in Allah Ubangiji ya sa hukumomin ga duka suka ɗauki wannan decision, wallahi alhamdulillah. Wannan shine. Kuma su ma su yi tunani duk hanyar da ta hito masu, su sani Allah ya ba mu faɗin ƙasa a Afirka, Allah ya ba mu faɗin sama. Kenan mun gode ma Allah. Duk wani ragowa da kaji a tsakaninmu da sai dai yawo da menene, billahi lazi an kara na babu daɗi. Saboda da an ce wallahi da an ɗauka muna wani sanction wanda bai da kyau da mun ruhe sama, to an samu matsala. Dan haka kenan alhamdulillahi rabbil alamin, muna bayan hukumomin mu 100% bisa wannan doka da suka ɗauka, muna jin daɗin ta kuma.